Duk ɗan adam namiji babu abin da yake fin ƙarfin shi kamar sha'awan mace. Duk wani abu zai iya fi ƙarfin wannan abin zai, amma wannan abin ya tashi ya fi ƙarfin shi kowane ne. An fahimta? To aka wanda fi kowa sha'awa da jarawa da ko menene, a kawo duk sha'awar na mazan duniya a ɗora mishi, a kawo mace wacce ta fi kowa kyau, a zo a hada su, ga ɗaki, shiga kai abin da za ku yi. Amma kana fitowa kuma a nuna masa wani ɗaki, ga wutan jahannama. Kana gama wannan za a ɗauke ka a saka nan. Kaga yana ganin jin daɗin, amma kuma ga me? Sakamako. To ya za a yi? Zai iya yi? Ba zai iya yi ba. Sha'awar ma ba za ta tashi ba, ta mutu, ta gudu. Abin da yake kawo matsaloli a cikin rayuwa shine mantawa da sakamako, mantawa da sakayya. Misali, mutum ya kashe mutum. A lokacin da ya kashe mutum ɗin, kowa hankalin shi ya tashi da zafi. In kotu ta yanke hukunci a je a kashe shi, akwai wanda zai tausan shi? Sai a ja magana, a ja magana, a ja magana, shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4. Wancan barnan da aka yi kowa ya manta. Sai ran da aka ga dama aka ce to, aka je aka yi shari'a, aka ce an zartar mishi da hukuncin kisa, to sai ga yau kowa yana tausaya mishi saboda wancan an manta da shi. Da lokacin ne aka zartar da wannan hukuncin, ba wanda zai tausaya mishi, sai a je da shi aka shi. Shi sa jan maganan din, a ja maganar da bata cancanci a ja ta ba, a kai ta wani lokaci din, yana cikin abin da ke kawo, ke sa illa a cikin rayuwa. An fahimta?